Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Shi ake faɗi to kowa kuma shiru yake, baya cewa komai sai ai kuru. Shi in an faɗe shi ne dole kai salati. In bayan shi wa za a faɗa kai salati? Babu. Kuma sannan ko sallah kake sai ka amsa.
Allah wallahi.
Ko sallah kake, in dai wani ya gifta ya kira manzon Allah sai kai to
Sallallahu alaihi.
Sai ka ci gaba da sallar ka.
Masha Allah.
In a baɗini kake sallar kan katun na nufin ɓoyayye ne, haka za ka yi a cikinka. Idan karatun bayyane ne sai ka yi jum, sai ka yi, sai kuma ka ci gaba da karatun naka. In kana gurin da aka haramta magana, ban ɗaki ko da, sai ka yi gum, sai ka yi, shi kenan. Idan kuma an so, idan a fili kake haka, ka faɗi sallallahu kowa ya ji, don wanda iraf kana itina an faɗi mai girma ne shi ma isa.
Mun gode.
Kaga girman daban yake, sai Allah ya ba shi kariya ta ko'ina. Allah ya kusa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ni Allah na isar maka da dukkan wanda ibika daga mu'minai, ni ne kariyarku, ba wani abu da zai iya cutar da ku, babu shi, ballantana i cutar da kai ya Muhammadar Rasulullah. Kaga wannan ayoyi ne, amma sai ka ji kiyayewa, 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 kiyayewa. Haka ma'aiki ke cewa ku rubuta abin da kuka ci gare ni, fa wallahi lan ukziba ala Allah, ni ba zan taɓa faɗin ba haka ba ga Allah, ba zan taɓa faɗa ba. Wannan mai gidan muke da shi da cikar daraja da girma, in ka tuna yaƙin Badar za ka san lallai annabin nan kiyayayye ne. Mutane ne mayaka aka yi selecting, aka zaɓo su, masu kuɗi, masu ƙarfi, masu kayan yaƙi, suka taho don su lulluɓe musuluncin. Ko da ike su sun taho ne da magana su mai da karar su karɓi karar su da me. Tun da suka zo a zan kuka ji labarin kayan ku ya koma salin alim, to ku koma mana. Ci a'a, Abu Jahal shi ya faɗa, ba za mu koma ba sai mun tsaya a nan mun firgita Larabawa, mun nuna wa'annan mutanen mu ba kan wallasa ba ne, sai mun dandali an kunna wuta, an gasa nama, mun sha giya, mun yi rawa, an yi tsiyar da za a yi sannan.
To.
Ashe za su ɗauki kashinsa a hannu.
Allah.
Ai duk ranar da kai karatu na ga ka annahu murun mustanfara farrat min qaswa, sai tuna gudun kafirai a filin Badar.
Ta. Allah.
A guje fa sabai suka bi su fa, a guje, a guje kar tai sun bar dokuna, sun bar makamai, gudu suke, sahabbai na bin su, su 1000 fa, wa'annan yan 300 da yarfi, yan dokunan ma biyu, sai raƙumi shida, sai ɗan takuba ko ƙwaya shida ne ko makamancin haka ne, sai tsabga, sai wuka, sai tarzabar dabino, da wannan da makamai haddasa faya, ga kayan abinci, wancan da azumi ma suka zo ba tufafi, jiki siriri, ga rana, ga tafiyar ƙasa, haka nan aka zo. Kuma dan ƙarfin hali da irin ƙarfin ƙaunar da sahabbai suke wa Rasulullah, cewar sallallahu sallama, mu fa sai dai mi ma rumfa, kar ka sha rana ka zauna ka huta, kar ka sha rana ka zauna ka huta, idan ka zauna ka huta, ni kuma mu kuma sai mai maka yaki. Aka yi ja in ja, ma'aiki ya zauna. Sa'ad bin Ubada shi ne ya tsaya a gaban rumfar, ya ce ku shiga yaƙi, ni haƙƙi na in kare manzan Allah. Shi kuma sai na Abubakar Siddiq shi ya shiga cikin rumfar yana kewaye manzan Allah takobi. Ya Ababakar, shiga yaƙi mai ce a'a.
To.
Ai ba ni da wani abu da ke so in kare in ba kai ba. Na nan duk ko kuda ko ƙwaro ne itawo, ina so in cin masa, in fatattaka shi, kar wani abu ya taɓa min kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka aka je aka yi yaƙin. Ƙarshe sai da aka kashe jarumai guda 70 na kafirai.
A kama ribatattu 70. Sahabbai suka so a ƙarasa da bai ce ku bari za su haifa mana masoya da masu bin addini. To shi ne aka yi farat min kaswara. Suka watse a guje, a guje cikin sahara, cikin duwar watsu, a guje kake ga azalimi kafiri na gudu, sahabi na bin sa, sai ga ɗan sahabi siriri, ɗan ƙarami kamar Yassir, siriri ne mai ƙaramin jiki, shi kuma a imamuna Abbas ƙato ne dogo, shi ya kama shi ya lankwasa hannunsa baya ya ɗaure shi ya ta soke sa a gaban kashi gaban annabi riba. Ta yanzu wannan ne kama kace kai ku bari, kai dai isa ta annabi ta kama ni. Ai lokacin da iyo kaina ji ne kamar wata gaggafa ce ta za ta hallaka ni, da idan ji ne kamar irin fiƙoƙi ne na zaki aka kafa mun su a hannu, wanda in bari a kama nan ma kawai ya fi mun sauƙi. Sai bayan an kai na juya na kalle shi sai na fata a ni kamar ni.
Allah ya saka.
Masoya Rasulullah, masoya Rasulullah, masoya Habibur Rahman, sallu ala nabi. Allah haɗa mu da Rasulullah. Mu sake wa annabi salati, mu sake wa annabi salati, mu sake wa annabi salati, mu sake wa annabi salati. Allahumma salli ala Muhammadin Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammadin Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammadin Rasulullah. Kowa yayi addu'a. Mu roƙi kusanci da Muhammadin Rasulullah, mu roƙi tabbata a cikin bin manzon Allah, mu roƙi Allah ya ƙawata mana sunnar Muhammadin Rasulullah, mu roƙi Allah iban mu a gwadaban manzon Allah, mu roƙi tsarkin zuciya, Allah ya kare mu da saba masa, Allah kuma ya kawo mana da damuwa. Ana yawan kan ƙarar talauci, to miƙa buƙatar ake hannun ɗan abdu sai kai fadar mai gida, gidansa zu jalali wal ikrami. Allah ya mana yadda muke so. Allah ya ba mu da Rasulullah.
Min. Mun gode.
A wajen roƙo ne. Allah ya saka muku da khairi. Sallallahu ala sayyidi wa
Amin.
Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, atawajjahu ila rabbika bika.
Amin.
Yaqdi Allahu hajatana kullaha.
Amin.
Hurmatu Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin fa ijaba ake. Ko boka ne ba ne?
Ya saka mu da annabi.
Yi addu'a. Ko ba dan mu ba, don wanda aka yi taron domin sa ya isa. Da saka muku da khairi. Kamin fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi idnillah wallahu ma as-sabirin. Duk mutumin da ba za ka lagalabce shi da annabi ba, ƙyale shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Adadin ma fi ilmi Allah salatan da'imatan bi mulkillah. La ilaha illa anta subhanaka inni
Mun gode.
A wannan lokaci ai ba tashi aka yi ba. Ko mu tashi haka? Inda nake da baki na kala kala muna hirar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
In kun ce mu tashi, mu tashi.
Muna nan.
Ko addu'a ku so mu ta yi?
A'a. Ci gaba da faɗa.
Addu'ar ko mu ci gaba da karatu?
Ci gaba da faɗa mana. A gaya mana annabi.
Faɗa dai za a yi addu'ar ko mu ci gaba da karatu?
A gaya mana annabi. A gaya mana annabi.
Addu'a ta karɓi baba. Ci gaba da karatu.
Na'am.
Ci gaba da karatu.
Ai magana ce ta yi baki biyu.
A gaya mana annabi.
A gaya mana annabi baba.
Na'am.
Gaya mana annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faɗa wa kakan ku Maulana.
Ai mun zo yau muna nan, gobe muna nan, jibi muna nan.
Eh.
Na jin daɗi da cewa duk ga masoya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Dukan manzan Allah.
Abin ni gani a gaban ku, abin da kuke so shi zan yi. Baƙi na ne ko ba baƙi na ba ne? Ai ba dan ni kuma ake zuwa ba, dan Muhammadin Rasulullah. Na'am.
Ƙara kulla alaƙarka da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sabati a cikin jama'atu.
Tabbata.
Yayin da babu mutum.
Mu tabbata.
Allah ya sa da Muhammad.
Amin saboda mun gode. Amin.
Allah ya sa.
Amin.
Allah ya sa da Muhammad.
Amin.
Na'am. Sai gashi jama'u kaɗan, kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira bi idhnillah wallahu ma'as sabirin.
To.
Sai ga jama'u kaɗan sun galaba da jama'a mai yawa. Allah kuma ce wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. Irin wannan kiyayewar ta ko'ina Allah na kiyaye sai na Muhammadu Rasulullah ta ko'ina. Ko wani abu ka ɗauko na karatu ka to za ga a'a shi na manzon Allah daban ake masa. Ko faɗin annabi Allah zai yi sai ka ji kinaya ce ko alkunya. Kafin a faɗi sunan ƙiri-ƙiri sai in ba makawa wannan buƙatar ce to sai a faɗe ta ƙiri-ƙiri. In ba ta ba sai ka ga Allah ya yi alkunya mai daɗi akan sirrin annabi Muhammadin Rasulullah, Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sallam.
Wannan a yaƙin Badar kenan, ga irin yadda abin da ya faru. Mun samu labari da yawan gaske abubuwa da suka yi ta faruwa. Wani abin ina tsoron kan tsokano shi kuma dab da asuba muke yanzu. Na sai ga kamar wannan aya da take magana akan Rasulullah, an ta yi wannan dami idza hawa, shaidar ice ma dalla sahibukum wa ma gawa, iya nan ne, amma sai can sai ce wa ma yantiqu in huwa illa allamahu shadidul quwa. Wannan duk gaya girma ce, saboda shi annabi shine kadai hanyar da ake sanin shari'ar Allah. Ta shari'ar Allah kadai ake bin Allah. Naka annabi shine sababin musulunci, musulunci sababin shari'a, shari'a kuma sababin abu Allah. In aka bar annabi to komai ma rabuwa da shi ake. Ba wani abu da zaka iya samu in ka bar manzon Allah. In kuma ka riƙe manzon Allah babu abin da zaka rasa. Illa iyakaci ya ake riko da annabi, ya za mu yi riko da manzon Allah? Da baki a da baki a ba da baki ba ne kawai. Shi baki faɗa ike, sannan gabbai sai su gaskata abin da aka faɗa. Harshe faɗar annabi yake, gabbai na tabbatar abin da annabi ya faɗa, zuciya kuma tana yin koyi, sannan ɗabi'a na gwada. Saboda duk gurin da ake yi kan da baki ka cika mutane kai na annabi ne, kana san annabi, amma a aikin annabin babu. To a kiyama an ce masoya annabi tashi ku ka tashi, ka tashi. A baki ni masoyin annabi ne, a aikace ba lamarin annabin. To kaga kenan ka fake da baki da san annabi, amma a aikace kana ha'intar Rasulullahi. In a kiyama ce fito sai kai shiru. Ka zo ka sai hula da baki amma baka biya kuɗin ta ba. In an ce hular na ta wayewa zaka ce sai kai shiru. Riƙe riko ake da manzon Allah. Sai muna kallo tun da an ta ba mu misalai ya ake riko da annabin nan, mu ma sai mu irin wannan rikon da shi. Kam ya kuka tana Habibu bin Yazid, sahabin Rasulullahi ne.
A gaban su Musailamatul Kazzabi ya turo da wasiƙa wajen manzon Allah. Ya turo da wasiƙar gata, wannan wasiƙa ce daga Musailamatul Kazzabi zuwa ɗan Abdullahi. Mu raba garin nan biyu, kai ka riƙe ɓari ɗaya, ni na riƙe ɓari ɗaya. Ma'aiki ya mai da raddin magana, ya mai da jawa'i reply ɗin wasiƙar. Sha iwa zai kai wasiƙar nan, kowa daga safa ya san yadda ba zai dawo ba.
Ya Rasulullah.
Habib bin Zaid ne ya miƙe ya ce ni ne, in ka yarda ni zan kai masa wasiƙar nan. Za ka iya? Ya ce kawai ka ce kana so ya Rasulullah.
Sarki.
Mu ina za mu samu wannan imanin?
Rasulullah.
Ya sani ba zai dawo ba mana. Ya ɗau wasiƙar nan ya tafi wajen Musailamatul Kazzabi. Tun da ran da aka ce Musailamatul Kazzabi kana da bako daga Muhammadin Rasulullah, sai ya miƙe ita shigo da shi. Ga su kitikin kitikin ɗin marasa imani a gefe a tsaye. Yaya? Ice i wasiƙa ce bin Muhammadin Rasulullah zuwa gare kai.
sallallahu alaihi wasallam
Ce ni kuma ya sunana? Ya ce ba na jinka.
To.
Ya sunana? Ina so ya ce masa kai ma rasuli ce a ya ce ai dodon kunne na ne akan in faɗa ka ya mutu ba na jin me kake kira kake tambaya.
To.
Yai ice shi manzon ne ya ki har sai da ice da na gefensa sara duwawunsa aka cire wannan gwadon da yake jikinsa, aka sara duwawunsa ɗaya a ƙasa, duwawun tsalle yake a ƙasa. Ya yi ƙara ice to waye ne? Ice ai kunnen ne ba na aji. Waye aiko kai? Ce Muhammadun Rasulullah. Haka aka kuma cire ɗaya.
Kai.
Ana tambayarsa yana ƙi, ana sare cinya da ina, har ana faɗa tun yana samun magana ma ije ne. A ƙarshe ba magana, jini na tsattuwa a bakinsa, ya miƙa hannunsa kai yana karanta gaisuwa ga manzon Allah ya mutu. Mu yaya muke jin ƙaunar? Dan Allah mu ya muke jin ƙaunar, ya kuma muke aunawa? Mafi yawa zarfa mu sai zama ha'inci, butulci, ƙarya, kamar za mu tabbata a duniya. Wa man lam yamut yawman fa sayamutu gadan. Wanda bai mutu yau ba, ga ya masa gobe ne. Dukkan mu kuma wallahi mai shirya. Ba dai da kai ba dan Abu, ta zo mu ranka ya ma.
Amin baba.
Wallahi gaske nake, zuciyata da raina na san annabi. Tun da tsoro ma mutuwar ni na daina.
Wannan aka yi.
Sosai sosai sosai.
Bayan ka.
Yau ne ko gobe ita tanaji ake mata, mun gama. Mun gama, mun gama. Ba mu fi ƙarfin jarrabawa ba, amma muna roƙon Allah ya tabbatar da mu a cikin shauƙin annabi har gaban abada don Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kama da annabi.
Shi ba ka bin kokonto in kana da hankali. Ta ida'a ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Kar ka bi abin da kake kokonto, ka tsaya abin da kake yaƙini da shi.
Annabi Muhammadu. Muna Annabi Muhammadu.
Kan annabi muna da kokonto ne? Babu. Duk wanda zan bi fa zato nake.
Wannan aka yi.
Wallahi ba zan bi ba.
Ni ma muna bayan ka. Eh.
Na'am.
Farma annabi.
Haka itika ma'aiki a zuciyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba yadda ba da shi ba yaƙi. Ina Sabit bin Qais? Ai gashi nan aka ce Khalid bin Walid ne yake magana. Wane ne jagora wakilin mutanen Madina ya riƙe tutar mutan Madina? Sabit bin Qais ce ni ne zan riƙe ta.
To.
Mutan Makka fa muhajirun, Zaidu bin Khattab ya ce ni ne zan riƙe. Sabit bin Qais ce ku yi haƙa rami zuwa kirjina ku rufe ni ku kafe ni da tutar riƙe ta gama. Mutuwa za ka ce shi dan fito ne ba, annabi na fito ne ba. Shi nan 4:30.
To Allah ku tuna mun gobe.
Na'am.
Sai mu ɗora a kai. Ku baƙinmu ne, ba ku zo don kuɗi ba, dama ba mu da shi, ko don mulki dama ba mu da shi, amma lallai wanda ya kawo ku annabi muna da abin faɗi a kai. Muhammadu Rasulullah.
Mun gode.
Da khairin Allah ya haɗa mu da manzon Allah. Ai sha'irai ne za su hau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.
Allah, Allah, to alhamdulillah. Ɗan uwa, za mu ci gaba har zuwa lokacin sallah.